Gwamnatin jihar Borno ta gwangwaje 'yan gudun hijira da rikicin Boko Haram ya daidaita da sabbin gidaje masu ɗaki biyu guda 580. An gina gidajen da aka raba ne dai a yankin Auno da ke ƙaramar hukumar Konduga ta jihar. Gwamnan jihar Babagana Umara Zulum, wadda ya jagoranci bikin buɗe gidajen ranar Laraba, ya ce wannan na ɗaya daga cikin shirin gwamnatin jihar na rage cunkoso a sansanonin 'yan gudun hijira a faɗin jihar. Gwamnan dai ya raba takardun shaidan mallakan gidajen ga waɗanda suka amfana tare da horon kwamitin kula da rabon gidaje kan ya tabbatar mutane sun koma gidajensu cikin kankanin lokaci. Zulum ya ce gwamnatin ya yi alƙawarin fito da nagartattun tsare-tsare wajen rufe ilahirin sansanonin gudun hijiran da ke faɗin jihar tare da samar musu matsugunai. Gwamnan ya kuma ce da yawa daga cikin mazaunin sansanonin 'yan gudun hijiran na wucin gadi suna fama da matsalolin karuwanci da fataucin miyagun ƙwayoyi da cin zarafi daga ma'aikatan ƙungiyoyi masu zaman kansu. Tuni dai gwamnatin jihar ta ba da umarnin rufe sansanonin 'yan gudun hijira na wucin gadi da ke kwalejin nazarin addinin Musulunci ta Muhammad Gwani da kuma sansanin masu yi wa ƙasa hidima ta NYSC, wadda a nan ne wasu 'yan gudun hijira ke zaune. Ma'aikatar gidaje da sauya fasalin muhalli a jihar ta ce ta gina gidajen ƙarƙashin gudanarwar shugaban kwamitin Injiniya Mustapha Gibiyo da haɗin gwiwar mai ba da shawara ta musamman ga ma'aikatar jin kai da tallafawa jama'a Dr. Mairo Mandara. Da yake nasa jawabin, Injiniya Gibiyo ya bayyana cewa mutum 4,967 sun samu kyautar gidaje a yankunan Damasak da Auno da Bama da Konduga da Jere da Maiduguri da kuma Marte. Ya ƙara da cewa an raba gidajen ne ga malaman makarantun firamare, malaman asibiti da jami'an tsaro. Kazalika ya ce nan ba da jimawa ba gwamnatin jihar za ta sake kaddamar da rabon wasu sabbin gidaje a Kaleri da Warabe da Chibok da Ngarnam da Dambuwa da Marte da Dalori da ma wasu yankuna da dama.
Ya ƙwarai da aniya, mun gode wa Allah. Mun yi wa Umar Zulum godiya, Ubangiji Allah ya ja kwana.
Mun gode, da a cikin damfar muke, amma alhamdulillahi Allah mun gode maka. Gode gidan da muka samu aka bamu.
Danna subscribe domin samun labari da ɗumɗumin su.